الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda muke tare da su a wannan guri, a wannan majalisi, daga wannan masallaci, masallacin Al-Ahfad da ke cikin garin Gombe, inda muke ci gaba da ta'alimi a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min na babban malami Dr. Mustapha Murad As-Subhi. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Yana cikin ƙasar Kuwait a yanzu haka, yana gabatar da wasu program. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya karɓi ayyukansa. Wannan shine majalisinmu na 23, 21 ba? Wancan na 20 muka yi, wannan shine na 21. Wannan shine majalisi na 21. Idan ba a manta ba, a wancan tattaunawa ɗin muna tattaunawa ne kan faɗin gaskiya, riƙo da gaskiya, jajircewa akan gaskiya, mutum ya zama mai gaskiya. Duk dabarbaru da za ka yi akan ƙarya, in dai gaskiya ba ta kuɓutar da kai ba, to ƙarya halakar da kai za ta yi. Duk abin da gaskiya za ta jefa ka ciki, ita kwa tafi maka alkhairi da ka yi ƙarya ka fita daga abin da kake ganin shi ta ce mafita. Malamai suka ce faɗan gaskiya shine gurin da kake ga in kai gaskiyan za ka cutu, ita ce faɗan gaskiya, sai ka faɗi gaskiya, lallai ku za ta maka amfani. Ƙarya kuma ita ce a lokacin da kake ga idan kai gaskiya za ka cutu, to wannan ita ce ƙarya, kishiyar waccar kenan. Mun ba da misali wasu daga cikin mutane masu gaskiya, masu riko da gaskiya. Muka ba da misali akan Shehu Abdulkadir Jelani. Shehu Abdulkadir Jelani shine dai shehun nan dai da wasu 'yan ɗariƙu suke danganta kansu zuwa gare shi. Shehu Abdulkadir Jelani babban malami ne, masanin fikihu, cikin manya-manyan malaman Hanabila, masanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, malamin da ya gwagwarmaya mai yawa a fagen yada ilimi, malami ne da yake da rubuce-rubuce masu kyau a wajen yaƙi da bid'a da yaƙi da shirka, a wajen tabbatar da riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba za ka tabbatar da Shehu Abdulkadir Jelani babban malami ne na ahli sunna sai ka karanta littafinsa da ake ce masa Al-Ghunya li Talibi Tariqil Haqq, ko kuma karanta littafinsa Al-Fatahur Rabbani, ko kuma ka karanta littafinsa Futuhul Ghaib. To wa'annan littafai ne manya da shi Shehu Abdulkadir Jelani ya rubuta da wasu littafai. Malamai da yawa sun yi maganganu kan girman wannan malami ɗin. To dama mutane idan suna kan ɓata da surkulle, sun san in su za su tallata ɓatan ba za su karɓu ba, sai su nemi wani mutum kirki, sai su danganta kansu zuwa gare shi, sai su ce shi suke bi, sai su nemi ƙarerayi sai su ɗora a kansa, kamar yadda aka yi wa Shehu Abdulkadir Jelani, aka ce waliyin Allah ne. Na'am, in an ce waliyin Allah ne, muna fata da zuba cikin waliyan Allah, amma aka riƙe shi abin bauta, aka je ana bauta kabarrukansa, aka zo aka ƙirƙiro wasu ibadu aka ce shi ya ba da su, kamar karanta Ayatul Kursi ƙafa 7 a wajen kabarinsa, ana kallon kabarinsa.
Idan kuma ba a kusa da kabarinsa, misali yanzu wanda yake Najeriya ko wanda yake Gombe nan, to za a nuna masa ina ne setin kabarin Shehu Abdulkadir Jelani, sai ya fuskanci gurin, ya karanta Ayatul Kursi kafa bakwai. Duk taku zai ke taku ɗaya, duk taku ɗaya da zai yi sallama, duk taku ɗaya zai yi sallama. Sai aka ce wai Shehu Abdulkadir Jelani ya ce duk wanda ya yi wannan irin wannan taku ɗin, duk wata buƙata da yake da ita duniya za a biya masa bukatunsa. Kaga ya zama annabi mai kawo wahayi kenan. Shekul Islam bin Taimiyya yake cewa wannan ƙarya ne aka danganta wa Shehu Abdulkadir Jelani, ba gaskiya ba ne. Shehu Abdulkadir Jelani shine muka karanta labarinsa a wancan sati. Mahaifiyarsa zai tafi karatu Baghdad, zai tafi neman ilimi, sai ta kira shi, ta ba shi kuɗi dirhami 40, wanda mun lissafinsa wajen 3 miliyan ne a yanzu ko wani abu makamancin haka. Dinari kai, dinari 40. Sai ta ce masa, ka riƙe wannan, shine guzurinka na hanya, amma zan maka wasiya da abu guda ɗaya. Ku duba girman faɗan gaskiya da riƙo da gaskiya, da cewa ita ce mai tserar da mutum. Ta ce, alkawarina da kai shine duk inda kake ka zama mai gaskiya, mai faɗan gaskiya. Zargin mai zargi kar ya sa ka yi ƙarya, tsoron za ka halaka kar ya sa ka yi ƙarya, kar ka kauce wa gaskiya, gaskiya ita ce mafita. An fito tawaga za a tafi, an ɗau hanya, an yi nisa, an zo wani guri da ake ce masa Ardu Hamdan. Sai kawai ga 'yan fashi sun fito sun tare wa'annan bayin Allah ɗin. Suna tare su, sai a tambayi wannan, ina kayan ka? Ce ga kayana nan. A buɗe a duba, ina kayanka? Ga kaya nan. Me a ciki? Kaza ne. To ashe Shehu Abdulkadir Jelani ya fi kowa ɗebo kaya, kuɗi kenan ko? Yana cikin wannan halin sai aka zo kansa, babban ɗan fashi cikin waɗanda yaran manyan kenan. Kaifa, me a cikin jakanka? Sai ya ce dinari 40 ne, kamar miliyan 4 kenan, miliyan 3 ne da wani abu, kamar 4 miliyan kenan. Wannan ɗan fashin sai ga kamar yana masa isgilanci ne, kawai sai wuce shi ya rabu da shi. Aka gama caje kowa saura Shehu Abdulkadir Jelani. Sai babban ya ce, wancan kan, babban yan fashin kenan, wancan kan me yasa shi ban ga an buɗe jakarsa ba ne? Ko kira mun shi. Sai aka kira shi. Sai babban ya tambaye shi, menene a jakarka? Sai ce dinari 40 ne a jakata. Sai ga an yi wannan me ke faɗa ne? Sai ce to ku karɓi jakan ku duba. Ana karɓan jaka aka buɗe, sai aka ga dinari 40 ne a ciki. Babban yan fashi sai hankalin sai tashi, sai ce kai yaro, kuma shine ƙarami a cikinsu, kai yaro, me ya kai ka da irin wannan faɗan gaskiyan? Ka yi ƙarya mana ma, me ya kai ka ga wannan faɗan gaskiyar? Sai ce mahaifiyarsa ce yake yayi alkawari da ita cewa duk inda yake shi zai zama mai gaskiya kuma mai riko da gaskiya, mai faɗan gaskiya. Saboda haka iya abin da ke jakansu ya gaya musu. Ya yi alkawari da mahaifiyansa ba zai yi ƙarya ba. Ku duba fa, da mahaifiya ba da Ubangiji ba. Duk wanda mahaifiyarsa zai mata alkawarin ba zai saba wa Allah ba, to idan Allah ya ce kar ka yi kuma fa ya zai yi? Wannan iya waliyin Allah insha Allah ta'ala. A take shugaban yan fashi ya ce, yaro, ka zo da babban magana. Mahaifiyarka ta ce maka ƙarya ba kyau, ka ɗauka mata alkawari har ka zo a gabanmu, mu da kasan za mu zalunce ka, za mu ha'ince ka, ka riƙe gaskiya. Mu kuma mu zo muna saɓa wa Ubangiji, muna saɓa wa Allah. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce ta khafu min an takuna ahda ummik wa ana la akhafu an akuna ahda Allah. Kai kana tsoron kar ka saba wa alƙawarin mahaifiyarka, ni kuma ba na tsoron saba wa alƙawarin Allah, na zo ina ƙwace dukiyar mutane, ina fashi, ina sata. Sai yake cewa ku mayar wa yana yaron kuɗinsa. Sai aka mayar masa dukkan dukiyansa.
Sai babban 'yan fashi sai ya ɗaga hannu ya ce, daga yau na tuba zuwa ga Allah, ba zan sake sata ba. Ƙananan 'yan fashi, in dai babba kan ya abu na dole ƙananan su jiyo. To ƙananan 'yan fashi duka suka ce, dama kai ne oganmu a saba wa Allah, yau kuma ka zama oganmu a tuba zuwa ga Allah, don haka mu ma mun tuba zuwa ga Allah. Mutumin kirki guda ɗaya ya sa mafi ɓarnan mutane a bayan ƙasa, domin ana neman mafi ɓarna ana saka 'yan fashi, kisan kai, su ƙwace dukiyar mutane, su tsoratar da mai haƙƙi da marar haƙƙi. Suka tuba sanadiyan wani malam saboda riko da gaskiyansa. To a cikin tattauna mu na wancan sati mun tattauna, mun faɗi falalan wannan shehi ɗin da girmansa da ƙarere da aka yi masa da danganta abin da babu shi a tattare da shi. An yi haka ne domin kasuwar ba za ta ci ba sai an haɗa da sunan mutumin kirki. Akwai mutanen kirki da yawa da ake dangantawa da su domin me? Domin a samu biyan buƙata. To shi Abdulkadir Jelani zahidi ne, yana cikin zuhad, masu gudun duniya. Na'am, yana da wannan sifa ɗin, don saboda gudun duniyansa ne ma aka fake da ɗariƙanci, aka ce ɗariƙar ƙadiriya, aka fake da shi. To shi sa abin da ya shafi harkar ɗariƙa ko kuma abin da ya shafi harkar sufanci, muka faɗa a wancan satin, tunda muna tattauna kan Shehu Abdulkadir Jelani game da ɗabi'unsa na riko da gaskiya, muka ce sun kasu kashi uku, makaranta ce guda uku. Sufiya sun kasu kashi uku, amma asali wannan sunan sufiya suna ne wanda aka kirkiro shi, wanda malamai suka ce ma kusan bai da wani asali. In ka tashi nema masa asali da duk abin da ake danganta shi sai ka samu a kalma ta larabci din ma akwai kurakurai tattare da shi. To wannan ba shi za mu tattauna ba. Amma asali Shehu Abdulkadir Jelani ana danganta shi zuwa ga masu gudun duniya. Wannan ita ce hanya ta ɗariƙanci ko ta sufanci ta farko, shine hanyar az-zuhadu, sahabbai da tabi'ai. A cikin sahabbai akwai shugabannin zahidai. Oga na ƙarshe na ƙarshe game da zuhudu, zuhudu shine gudun duniya da watsar da duniya da kusantan Ubangiji. Inda haka aka ɗauki ɗariƙa ɗin, da haka ake yin ɗariƙa, da dukkan mu 'yan ɗariƙu ne. Sai mu ce ta fata kowa ya ga ya zama haka. To wannan ita ce ɗariƙa ta farko, ina so a riƙe ta da kyau. Wannan ce ɗariƙa ta farko, shine ana bin shugabanni ko kuma sufanci na farko. Kar mu sata ɗariƙa ma, dan kashi na farko lokacin ma ba a fara danganta daga ɗariƙa ba. Mu ce ita ce sufanci na farko, an dai mata suna, an raɗa mata sufanci, amma asalinta shine zuhudu, zuhadu. Shugaban masu zuhudu na sahabbai shine Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman, sai Sayyidina Ali, sai Abu Huraira, sai Mu'adh bin Jabal, sai Abu Dharr al-Ghifari, sai Salmanul Farisi, sai Bilal ibn Abi Rabah, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai Abdurrahman ibn Auf, sai Abdullah Ibn Umar, sai Abdullah ibn Mas'ud. Wa'annan sahabban da na ƙirga su ne manya-manyan zahidai zuhadu da duk wani mai gudun duniya yana danganta kansa ne ga su a cikin sahabbai. A cikin sahabbai akwai mata, akwai Ummu Salama radiyallahu anha, akwai Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, wasu daga cikin matan Annabi waɗanda suka shahara. Duk matan Annabi zahidai ne na duniya, tunda an kawo musu duniyar ma aka ce ga ta in kuna so, suka ce ba sa so, mu Allah da manzo muke so. An san gidan Annabi ana yin wata, za a iya ganin wata 3 ba a ɗora tukunya ba, dubino da ruwa suke sha. Zahidai kenan. To a cikin tabi'ai akwai irin su Hasanul Basri, akwai Sufyanu Thauri, akwai wasu daga cikin sahabbai da yawa, tabi'ai kai. To waɗannan ganin suna gudun duniya, waɗannan sahabban, to wanda suka zo bayansu su kuma sai ya zamana Sun sa wa kansu suna sufaye, sufiya. An nasabta su, an danganta su zuwa ga lafsu suf, shine saka tufafi mai gashi, saka gashi, a samu gashin rago da shi ake tufafi, don ya nuna maka cewa duniyar ma ba a damu da ita ba. A nemi kayan da ba wani ana ganin kama babu alamun bauta wa duniya. Su ne wanda Imamu Shafi'i yake ce musu, Imamu Shafi ma zahiri ne, inna lillahi ibadan futana tallaqu duniya wa khaful fitana. Akwai wasu bayin Allah masu ƙwaƙwalwa suka yi wa duniya shika uku don suna tsoron fitina. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan fattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Suka kalli duniyan nan suka ga ba gurin zama ba ne, aikin banza ne, aikin banza ce, ba guri ne na zama ba. Ja'aluha lujjatan, sai suka saka ta ta zama kamar wata matakala, kawai duniyar ta zama kamar stages ne, step ne. Sai suka saka salihal a'mali fiha sufuna, suka sata kaman duniyar ta zama kaman wani kogi ne da zai iya halakar da kai. Sai suka saka aikin ƙwarai kuma shine kwale-kwalen da zai tsayar da kai da ita. Kawai ya zamana sun saki duniyan kawai sun koma bin aikin ƙwarai. Wannan su ne zuhadu. To wanda suka zo baya suka ɗaukan suka ce su sufaye ne, su ne sufaye. Wasu ana danganta kalmar sufaye da Ahlus suffa. Don ka ce sufiya ka danganta da Ahlus suffa, li'irabin istiqaq na kalmar bai yi ba. To kuma yaya ne Ahlus suffa, su Abu Hurairah da makamantansu, mutane ne masu gudun duniya. Wannan dai first category ne wanda dukkan wani Ahlus sunna yana fatan a ce yana wannan ɗariƙa ɗin ta sufiyan nan da muka faɗa, layin su na Umar, layin su waɗanda suke danganta kansu da ita. To muna ce musu hani Allahum, Allah ya ba da sa'a a ci gaba da riko, wannan sufiya ce mai kyau. Ko ma me ka kira sunansa, ko me ka bashi suna, muna shi zuhadu ne, hanya ce ta gudun duniya. Babu bid'a, babu shirka, babu kin Allah, babu yi wa Allah ƙarya, babu sabo, babu kiran wani, saka wani wani Allah ne. Duniyar ce ake gudunta. Wasu abubuwan ƙanana da suka halatta sai ka shagalta ma kai ka nisantar da kanka, ba wai ka haramta su ba, amma ba ka bukatan su. Baccinka ka tsara shi, cin abincinka ka tsara shi, kullun yawan azumi, yawan azumi, yawan sallar dare. Magana ma baka so a zo maka ziyara gidanka saboda za a shagaltar da kai daga zikirinka. Wannan ita ce sufiya, ba mu da matsala da ita. Kullum kana gefe kana azkar ɗinka, amma wannan sufiyar category number one, category number one, wayannan ba sa bid'a, ba za gan sun yi halaka na zikiri. Dukkan ayyukan ibadansu suna yin ta ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, irin su Shehu Abdulkadir Jelani. Riko da sunna da kuma yaƙi ga duk wanda yake kin sunna. Ina so mu riƙe categories din guda uku. Mun gama da category number one, category ne mai kyau, category ne mai tsafta. To mu dawo kashi na biyu, wa'annan wanda suke cewa kansu sufiya, wasu dangana kansu kan Shehu Abdulkadir Jelani, su danganta kansu ga Shehu wane, su danganta kansu ga Shehu wane. Su wannan category number two su ne wanda ake ce musu ashabu turuq, su ne 'yan ɗariƙu, wanda a wajenmu muke cewa 'yan ɗariƙu. Da su kansu kasu kashi biyu. Second category ɗin sun kasu kashi biyu. Kashi na ɗaya a second category fa kenan, 'yan ɗariƙu wanda zaka ji mutum ya ce ni ɗariƙa ta Shehu Abdulkadir Jelani ne. Kamar wa? Kamar Usman ɗan Fodiyo, ai ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ne, yana danganta kansa ga ƙadiriyanci. Amma Usman Fodiyo yana rawa, yana kiɗa, yana wazifa, yana wannan shirkiyar ɗin, yana shiga kabarurruka, balma yaƙi yayi da 'yan kabarurruka, yaƙi yayi da masu shirka. Shine farkon wanda ya kawar da ɗariƙanci na zindiƙanci, wanda a ƙarƙashinsa yanzu wannan kashi na biyun suna danganta kansu 'yan ɗariƙu ne. Shi yasa a cikin manya-manyan malaman izala akwai malamin da na ji yana cewa mu 'yan izala ƙadirawa ne, amma ƙadirawa irin ta Usman bin Fodiyo, masu yaƙi da bid'a. Ko maulidi Usman dan Fodiyo bai yarda da shi ba. Ka je karanta littafin sa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ko maulidi bai yarda da shi ba, ya ce biɗa ne.
Usman Dan Fodiyo. To wannan ita ce ɗariƙa category number 2, amma mai tsafta. Duk wannan ma a ce muna cikinta, duk ba mu da matsala. Kadirawa ne, eh, Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Zahidancinsa tunda ya ɗauko Sayyidina Umar ne, muna tare da shi. A cikinsu akwai malamanmu na zaure, Kano, Sokoto, Zaria, har irin yankinmu na Gombe nan akwai malamai na zaure, su 'yan ɗariƙu ne, amma wallahi yana yaƙi da wa'annan bidi'o'i ɗin. Yana akwai wanda na sani a nan cikin garin Gombe, na ma yi karatu cikin wasu daga cikinsu. Ihya'us Sunna in yana karanta maka ita, wallahi tallahi zaka ce shi ya kawo Izala ko shi ya kawo kaza, zaka ce full wahabiya ne. Menene wahabiyanci? Ba shine yaƙi da shirka da shirkoki ba da bid'o'i ba? Ka kira mu duk abin da ka ga dama. Wannan malamin in ya zo zaka ji ya ce Shehu Abdulkadir Jelani a littafinsa Algunya ya yi yaƙi da irin abu kaza, sai ka ji ya kira wata biɗa ta yan ɗariƙu, sai ce yana faɗa da ita. Sai ka ji ya ce amma mutanenmu a yau yadda da san shi full ahlus sunna ne, suna ne kawai yake cewa shi ba kadire ne. To ba shi kenan ba? Ko me ka kira sunanka, sunan muke duba ko aiki? Aiki ake dubawa. Yau in ka kira sunanka kai ba salafi, amma matsiyaci kai mutumin banza ne, ba ka bin sunnar Annabi, ka zama mutumin banza. In ka kira sunanka dan Kadiriya, dan Tijja, ko dan wace riga ka fita, ba sunanka za a duba ba, aikinka in yayi daidai da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma duk mu naɗa rawani mu ce kai ne, mu ma mu ce mu ne. Amma duk sunnarka da kake ji da ita, in kai dan bid'a ne, ka saba aqida ta ahlus sunna, to ƙarya kake yi. To muna da wanda suna danganta kansu ga ɗariƙar Ƙadiriyya, amma wallahi ahlus sunna ne. Na ce muku category number 2 muke yanzu, na gama mana first category ko? To mu je second category, sub na number 2 ɗin, su ne ashabu turuq, su ne waɗanda suke da ɗariƙa da bid'o'i da rawa da khurafat da wasu shirkoki da kabarurruka, wanda har shekara ana zuwa kabari, wanda za gansu a cikin masallacin suna tsalle, suna tuma, suna kaza. To su kansu sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda iya tsalle-tsallen ne da abubuwansu da suka gada suka ɗauka suke yi, amma shirkokinsu da bidiyoyinsu zaka samu ba su da yawa. Akwai waɗanda kuma sun yi nisa har sun kai suna bauta wa Shehu Abdulkadir Jelani ɗin, suna zuwa kan kabarin, suna tattaki, suna yin wannan, su fuskanci kabarin. Wannan shirka ce ga Allah subhanahu wataala. Wannan su ne 'yan ɗariƙun kashi na nan. To za mu je kashi na uku. Kashi na uku, wa'annan masu aƙidan nan kafirai ne, arna ne. Ba za ka ga ɗayansu fa ka ce kafiri ba ne, ba za ka faɗa ba. Aƙidarsu, aƙidar kafirci ne, ɓata ne. Aƙidar nake faɗa. Me yasa ba ma kiran sunan mutum mu ce ɗan ɗariƙar kaza kafiri ne, arne? Me yasa ba za mu faɗa ba? Saboda ba sunan ake yaƙi da shi ba, aikin ake yaƙi da shi. Ko mutum ya kira sunansa ba salafe, in yana irin aikin fa, in yana irin aikin fa, aƙidar tasa kafira ce, kafira ce. Shi yasa ba suna ake kafirtawa ba, aiki ake kafirtawa. Sujjada ga gunki kafirci ne, ko da kuma ahlus, ko da akaba kake kwana, ko da kai dan gidan su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yan gidan manzon Allah mutum nawa suka mutu kafirai? Gidan su manzon Allah me ya amfanar da su? Bai amfanar da su da komai ba. Mutum nawa suka tashi gidan makiya? Dan Ubayy ibn Ka'ab, ba ne sunansa Ibn Salul, Abdullahi ibn Salul. Amma ba gidan babansa aka duba ba, gidan babansa bai cutar da shi da komai ba. Matar Fir'auna, gidan Fir'auna ya cutar da ita? Aikin ƙwarai ya tserar da ita. Gidan Annabi Nuhu, matarsa da ɗansa ba 'yan wuta ba ne? Me gidan Annabi Nuhu ya amfanar da su? Saboda ba su yi aiki ba. Kenan ba suna muke yaƙa ba, aiki ake yaƙa. Aiki kawai ake yaƙa. Ko me ka kira sunanka, kai kawai kai batijjaniye ne, amma duk aikinka na ahlus sunna ne, to shikenan, Allah ba da sa'a. Kai ahlus sunna ne, amma duk aikinka na kafirci ne da kaza, baka tare da ahlus sunna, ƙarya kake. To wani su ne category na uku. Wannan category na uku ɗin na ɗariƙanci da zindiƙanci su ne ahlul hulul wal ittihad, su ne mutanen hulul wal ittihad. Me ake nufi da hulul wal ittihad?
Ana samun hulul sannan a samu ittihad. Ubangiji, suna cewa Ubangiji yana saukowa jikin wanda ya ga dama, sai wannan din yattahidu ma Allah. To farkon wanda ya fara wannan shine Al-Hallaj, Al-Husain ibn Mansur Al-Hallaj, shine ya fara cewa Ubangiji zai sauko. Suka ɗauki aƙidar Kiristoci. Kar ku manta fa, wannan ɗariƙa muna da ita a Najeriya. A karatu mu na jiya ma na ɗan yi mana ita ko wane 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 wane, kai ma Allah ne, wane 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 wane, shi ma Allah ne, Malam Yusha Sunna TV shi ma Allah ne. Kowa kawai za a kira shi. A'a, ai haka nake, ba wai na yadda suke wakan ne. Wannan kyamarar ita ma Allah ne. Su ne an hulul wal ittihad. Ubangiji ya sauko jikin Hallaj, sai Hallaj ya zama Allah, kamar yadda Ubangiji ya sauka jikin Annabi Isa, Kiristoci suka mai da shi Allah. Wannan shine hulul, ita ce aqidar. Daga nan kuma to hulul din ya kasu kashi biyu: akwai al-mutlaq al'am, akwai kuma al-khas. Al-khas shine wanda zai sauka cikin ɗaiɗaikun mutane. Shekul Islam Ibn Taymiyya, shi hatsarin sa, shi yasa babu dan bid'an da baya kyamar Shekul Islam, bai tsane shi ba, ya fitini kowa, rahmatullahi ta'ala alai. Shi kun san matsalansa, shi problem ne Shekul Islam ɗin nan, shi problem ne. Shi ba Hambale ne, amma in ya zo yana magana a kan Malikiya, yan Malikiyan sai su ce ai mu ba mu san karatun nan ma da mu karanta magana Ibn Taymiyya. Idan yana magana kan physics, wallahi wallahi masu physics sai sun saurara sun gane theory da suka kawo, su ma ba su gane ta ba. Ka je karanta littafansa. In yana magana kan chemistry, da aka zo ana maganan wai akwai abin da za a yi wai wuta ba za ta ci mutum ba, sai ce musu to shi kuma duk waɗanda suka zo za su muku tsafin nan dan su ce su alloli ne ko kaza ne, ba dai sun ce wuta ba za cikin su ba, za su bi su ta ciki dan ku gane. To suka ya ce idan an tashi yin a kira ni, ni kuma zan gaya musu abin da za su shafa a kafansu in sun isa su shiga wutan. Malamin chemistry kenan, inda da gaske ne. Ya ce a tara kowa, ya zo da ɗan mansa, ya ce in kun yadda ku shafa wannan a kafanku, ku je ku shiga wutan. Kowa ya ce wallahi ba zai shiga ba. Daga nan debate ya ƙare, aka ce ashe makaryata ne, ashe dajjalai ne, ashe kaza ne. Shekul Islam Ibn Taymiyya kenan. To Ibn Taymiyya ɗariƙan ya fi ƴan ɗariƙa saninta. Uqsimu billah, in yana magana kan ɗariƙar da yadda take, in yana magana kanta. To wannan Hallaj ɗin ba shi kaɗai ba ne mai irin mummunar aƙida ɗin. Hallaj dai shine ya shahara. Akwai Ibn al-Arabi, akwai Ibn al-Farid, akwai Atul Musani, akwai Ibn Saba'in. Kaji wai shi sunansa ma Ibn Saba'in. Akwai irin su Hallaj ɗin, akwai su Ashashtari. Wa'annan dukan su zindiƙai ne, sun yi nisa daga musulunci. Shi Hallaj can karni farkon karni na huɗu, shi da Hussein ibn Mansur al-Hallaj ya fara daɗawa kansa cewa shi mai da'awa ne zuwa ga Allah, mai wa'azi ne. Ya je can ya yi wa'azi, ya je can ya yi wa'azi, kuma Allah ya bashi basira da ƙwaƙwalwa da iya waƙa. Daga baya sai ya zama matsafi. A zan iso, ku riƙe kalmar matsafin, zan iso kan yadda ɗariƙa mummunar take a yanzu. Babu ɗan ɗariƙan da zai shiga irin wannan face matsafi ne. Sihirce sihirce wa junansu ma fa. I'm sorry. To sai zama matsafi, tsafin sai wuce duk inda ake tsammani. Duk kuma wannan tsafin yana so har ya iso musu gurin da zai ce shi Allah ne. Ya kai darajan ya zaga ƙasashe da yawa, aƙidunsu sun shiga India, sun shiga Pakistan, sun shiga yankin Iraki, sun shiga Andalus, yankin Andalus na duka ta shiga. To daga nan sai ce Ubangiji ya shiga jikinsa. Sai can kuma ya ce ya zama Ubangijin ma. Sai ya riƙa bi yana sawa ana bauta masa. Hallaj kenan. Sai riƙa bi yana ana sawa ana bauta masa. Daga nan da ya zo ya ce ana Allah, malaman Andalus suka ji labari. To shine duka kowa malamai sai suka yi fatawa, suka ce wannan kafiri ne, dole gwamnati ta kashe shi. Kaga malamai ne za su ce wane bai iya abu kaza ba ko kuma yayi kaza, ba jahilai ba ne.
Taruwar malamai kuma ba malamin ɓangare ɗaya ba, dukkan ɓangarorin ake haɗuwa a yaƙi wanda zai yaƙi Allah. Kamar yadda wasu ƙasashe har yanzu ana yi, har ƙasar mu ma lokacin wani abu ya taso ga an yi fatawa a ce malam wani bai kyauta ba, ba haka ba ne ba, wannan daidai ne. Malamai da za su ke haɗa kai wajen yaƙan wanda zai yaƙi Ubangiji, ya yaƙi annabi, a ɗau mataki a kansa. Duk suka yi fatawa cewa Hallaj kafiri ne, arne ne, a kashe shi, murtaddi ne, zindiki ne. To ana cikin haka sai ya fara buya. Allah yana buya. Yi mana, Allah yana buya, ya ji za a kama shi, za a kama Allah. Ha, wai ina nuna muku su san ƙarya ne. To sai aka ce ba a yi sai da evidence. Malamai kenan suka ce ke gwamnati kina da ƙarfi, kai shugaba kana da ƙarfi. Don malam ba su su kashe shi ba, ba wawayen gari ne za su yi kisa ba, kamar yadda ake wauta a Najeriya. Sai aka ce amma ki je ki nemi evidence. Gwamnati maza maza, gwamnati sai ta tura, ta ce a ina ne ake labarin ya ce a bauta masa? Sai aka ce a Iraki. Sai aka tura Iraki. Da aka je Iraki sai aka kamo waɗanda aka san suna bauta wa Hallaj. Aka ce me gaskiyan Hallaj ya ce ku bauta musu? Suka ce ƙwarai da gaske shine Allah mu, shi muke bautawa. Aka musu wa'azi, aka musu, suka ce su ba su sani ba, ba su gane ba. Ce to amma yanzu kun fahimta, eh, amma shi ya sa ku, shi ya saka mu. To an samu evidence yanzu, su sun tuba, amma an samu evidence. Malamai suka ce kar a yi haka har yanzu, a shiga gidansa. An samu labari akwai a gidansa masu bauta masa. Sai aka ce amma kar a ce 'ya'yan gidansa ne, a je a samu matar ɗansa Sulaiman a tambaye ta. Aka ce kina bauta wa Hallaj? Ta ce gaskiya tana bauta masa, amma tana cikin kokwanto. Sai suka ce to yanzu ba wannan muke nema ba, wa ya ce ke bauta masa? Sai ta ce shi ne ya ce na bauta masa. Matar ɗansa fa. Da ya ce ki bauta masa, sai kika ce mai? Sai kika ce ai Allah a sama yake. Sai ce ni kuma Allahn ƙasa ne ba. Ta ce ni wannan dalilin ne yasa na bauta masa, kuma yi min wasu abubuwa na gane shi Allah ne, tunda akwai Allahn sama to shi na ƙasa ne, sai nake bauta masa. Sai aka ce to babu Allah, Allah ɗaya ne. An tara evidence ko ba tara ba? Shekarar 309 sai aka kama Hallaj. Ƙarshe aka kashe shi a cikin garin Andalus. Wannan shine asalin sufiya, ɗariƙanci na banza ɗin, wanda alhamdulillah, alhamdulillah, manyan malaman ɗariƙu da suke category na biyu sufaye ne. Akwai wasu abubuwa na kurakure da suke tattare da su, suna yaƙi da category na uku ɗin nan iya da ƙarshe. Ba zan kira sunan kowane malamin sufiya ba, amma na san malaman da suna yaƙi da irin wannan a nan ƙasar tamu. Yaran zaka ce yaran faila su ne wanda su ma sun kusa su kai martaban Allah, sun kusa su kai kaza, sun kusa su yi kaza, suna kaza. Mushrikai ne, arna ne, arnanci ne aƙidar, kafirci ne aƙidar. Akwai malaman zaure wanda suna danganta kansu ga ɗariƙa, amma suna yaƙi da wannan na uku ɗin. Allah ya fi musu kurakuransu na biyu, ya ganar da su su dawo kan ɗariƙanci wancan da muka faɗa. Allah Ubangiji ya mana tofiki. To ina ga wannan bai saƙon kan ya riga ya iso, to sai mu je karatu na gaba. Na'am.
الصدق في العزم.
Na'am.
بأن يقدم على الخيرات بقوة تامة لا ميل ولا ضعف ولا تردد فيها. ثانيا الصدق في الوفاء بالعزم، فإن النفس قد تسخو بالعزم في الحال، إذ لا مشقة في الوعد والعزم، فإذا حقت الحقائق وهاجت الشهوات انحلت العزيمة ولم يتحقق الوفاء بالعزم. قال تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: عمي أنس بن النضر سميت به لم يشهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكبر عليه فقال: أول مشهد شهده رسول الله صلى الله عليه وسلم غبت عنه، أما والله لئن أراني الله مشهدا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لأرين الله ما أصنع. قال: فهاب أن يقول غيرها. فشهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد من العام المقبل، فاستقبله فقال: يا أبا عمرو، إلى أين؟ قال: واها لريح الجنة أجدها دون أحد. فقاتل حتى قتل، فوجد في جسده بضع وثمانون من بين ضربة وطعنة ورمية. قالت عمتي الربيع بنت النضر: فما عرفت أخي إلا ببنانه. ونزلت هذه الآية: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Suratul Ahzab 23. To yanzu tunda mun gama maganan Shehu Abdulkadir Jelani da gaskiyarsa da riko da gaskiyarsa, wannan shehi mai girma wanda muna fata waliyi ne cikin waliyan Allah insha Allah ta'ala, Allah ya ji kan Shehu Abdulkadir Jelani, Allah ya masa rahama. To sai Sheikh Mustapha Al-Murad sai ya ci gaba da gaya mana matakai matakai na gaskiya. Sai ke cewa faɗan gaskiya akwai as-sidqu fil azm, abinda za ka yi azama ɗin ya zama gaskiya ne, azama ta zuciyarka, niyyarka ya zama gaskiya ne. Ta wani ɓangare? Bi an yaqduma ala alkhairati bi quwwatin tammatin la maila wala da'afa wala taraddudin fiha. Abinda ka faɗa za ka yi, ka aikata shi babu karkata, babu shakin, babu rawa, babu jin wani irin ɗarɗar, babu nadama. Wani abun bari ɗan bawo misalai don ya fito da yawa. ‘Yan uwa, mu zama masu azaman gaskiya a cikin maganarmu, musamman a alkawari. Wane to insha Allah na yi alkawarin zan ba da 10,000. Duk sanda aka zo neman 10,000 a ranar da ka faɗa ka zo kana wasa da hankalin mutane, ƙarya kake, baka da azama. Wanda zai yi alkawari zan yi kaza don neman lada, wallahi baya bari sai baya bari wanda za a bawan sai ransa ya ɓaci, baya haka. In ka san kayi alkawari zan ba da kaza, to tanaje ta, ko bashi ne ka ciyo rana kaza, ko bashi ne ka ci. Wannan ina yi wa kaina nasiha ne, ni na ji tsoron Allah a irin waɗannan sifofi da waɗannan alƙawura da muke yi. In ka san ba za ka cika abu ba, kar ka faɗa. Ni kaina nake fara wa nasiha fa. Mai sauraron ya ga dama ya bi ya bi, ko dai yadda masu sauraro. To muna mai juna mu nasiha, mu ji tsoron Allah. Wallahi sifa ce da take kwashe mana ladanmu ta mai da mu makareta a gaban Allah. Shi isa ka daure, musamman taimakon masallaci. Na yi alkawarin 2,000, to bani, ku ban akawun, ku bani akawun. Kai za ka bi su kana cewa bani in tura. Wallahi shine azama ta gaskiya. Bani in tura, wanda za ka yi wan ya zamana. Amma mu yanzu biya ne, ko ba ka bane? Ka yi wa mutum alkawari, ranan ka gan shi ka canja waje ko ka canja fiska, ƙarya kake, baka da azama. Kana Allah Allah, wanda yana Allah Allah ga yayi ga yayi. Za mu zo mu ga misali. To na biyu, as-sidqu fil wafa'i bil azami. Shi kuma abin da kai azaman shine kai maza maza ka cika. Abu na ɗayan na faɗi, har na biyu ɗin kai maza maza ka cika shi, kai ta Allah Allah ka bayar. Kar ku manta fa, ko ranka ne fa, mu fa a dukiya ne ba muke shan wahala. To yanzu su wa'annan ransu suke bayarwa. Ga nan misali ai. Qala ta'ala, Allah ya ce, minal mu'minina, akwai wasu mazaje a cikin mu'minai, rijalun, wasu mazaje a mu'minai. Wannan waye raɗa musu sunan nan? To kaga ai ba mutane ne suke raɗa mutum wannan wali ne, wannan kaza ba, wannan kaza ne. Minal mu'minina rijalun, rijalun minal mu'minina kenan. Akwai wasu mazaje daga mu'minai, sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata alkawarin da suka yi da Ubangiji. Faminhum, a cikin mazajen, man qada nahbahu, akwai wanda ajalinsa ya cika saboda neman cika alkawarin. Akwai wanda burinsa ya cika. Za mu ji wani irin alkawari ne. Wa minhum man yantazir, akwai kuma wanda yana jiran ajalinsa ya cika, shi ya ba da ransa ne ya mutu a alkawarin da ya tsakaninsa da Allah, shine mutuwa saboda Allah. Wa ma badalu tabdila, kuma zuciyarsa bata canja akan alkawarin da suka yi ba. Su alkawarin mutuwa suka yi fa, ya Allah, idan ban halarci yaƙi kaza ba, wasu sun je sun halatta tare da kai ya manzon Allah, an kashe wane, an kashe wane, an kashe wane, yanzu ni yaƙin farkon nan a ce ba ni aka kashe ba. Sai ya ce in ko yaƙi na biyu ya zo, Zan nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ni ƙaunar mutuwan nake, sai na nuna wa al'umma haka. Ina ƙaunar mutuwan kuma da ni za a raya musuluncin. Yanzu kana yin wannan alkawarin ka ce sai ka ba da ranka za a yi kaza, sai za ka fara neman fatawa. Shi wannan irin wannan alkawarin, malam, ba canjawa ne? Ka ce sai a nemi canji. Menene kafaransa? To su in sun yi wa ma baddalu tabdila. An je yaƙin fa an kashe bakwai takwas a cikin waɗanda suka yi irin wannan rantsuwan. Sauran kuma yantaziru nahbahu, yana jiran shi kuma ajalinsa. A hakan kuma Allah yana shaida mana ba fa su suke faɗa ba, wa ma baddalu tabdila, zuciyansu babu shakkin haka suke neman mutuwan nan. In dai addinin Allah zai ɗaukaka ko ba sa bayan ƙasa, in ta hanyar su ne ba su da matsala. Amma yanzu naira 500 ɗinka in za ta taɓu, ko da addinin zai samu gibi in baka bayar ba, in dai kai zaka zauna lafiya sai ka yi haka. Wallahi wallahi duniyar nan tana ruɗar mu, yan uwa, wallahi tana ruɗar mu, wallahi tana ruɗar mu. Kuma ba ma tunani ne. Mutanen da sun tara ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin mu, sun yi abin arzikin, Allah bai bar su ba, ya tafi da su. Wanda suka ƙi yin abin arzikin ma sun tafi. Wani ya yi tsiyar, duk duniya ta san shi da tsiyar, kuma ya mutu ya bar dukiyan, kuma ana cin dukiyar, kuma shi bai wa Allah komai ba, kuma yana can yana haɗuwa da bala'in dukiya din saboda bai wa Allah komai ba. To me zaka jira? Me zaka yi da ita? Me zaka tara? Ba za ka fifita addinin Allah ba? Kwanan da muka je taron wani malami a nan garin, nan cikin garin Gombe, ya tare gidansa, amma ya yi shekara 16, a shekara 18 yana tara kuɗin da zai yi masallaci da makarantar da zai karantar da al'ummansa. Nan Darul Hadith, saboda na san sanda ya fara asusu Darul Hadith, ya gama asusun, ya gina masallacin. Masallacin zai yi ɗaya da rabin masallacin mun nan, da makaranta da ajujuwa. Ya nema ta can, ya sai da abu kaza, ya yi kaza, haka kullum ya yi ta yi shekara 18. Amma wancan satin mun je masallacinsa taya shi murnan da kyar an samu gidan da zai shiga, ya ƙauro. Kaga da abin da ya dace shine mutanen anguwan ya zo ya gina musu masallaci da makaranta. Daga anguwarsa sai ya yi tafiyan da ba zai gaza minti 30 ba ya zo ya ba su karatu. Sai da wajen shekara 5 yana yi, ya kai musu masallacin, amma da motansa yake zuwa, ba a ba shi kuɗin mai, ba a komai, ba shi kuma da gida. Kuma yana so ya samu gida kusa da inda ya kawo musu alherin ya karantar, amma ba shi da gida. Eh, nake ce musu yanda ya wannan wahalan aiko kuma da kafin ya ankara kun saya mar gidan. Amma sai da aka sai da tsohon gidansa, aka nemi bashi bashi, aka ciccika, aka saya masa wani gida a jikin makarantan. Ya shekara 18 yana gina abin da al'umma za ta amfana ta moru, amma shi inda zai zauna ba shi da shi. Muka shiga gidan kamar za mu yi kuka. Katanga ƙofar wata iri, saman cikin gida akwai gurin da ba ma haka ya dace ya ce an bar shi ba, amma ya yadda ya zauna. Masallacin kuma ya zuba millions na kuɗi, tile da komai, amma bai gina gidansa ba. Amma haka ne wannan malamin ba a yi sa'a ba, wani zai zage shi. Ka zagi waliyin Allah kuwa, wallahi ka ga me zai faru da kai a rayuwarka ta duniya. Sa duk mai yin aikin alkhairi ka masa fatan alkhairi, ka ƙyale, baka san alakansa da Ubangiji ba. Taba shi bala'i ne da masifa ne. To wayannan sahabban shine ake ba mu labarin su. Hadisin Anas bin Malik wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Anas bin Malik ya ce ammi Anas ibn Nadr, ya ce kawuna baffana Anas ɗan Nadr, wanda ni takwaransa ne, shi Anas ɗin takwaran wancan Anas babba ne, ya ce bai je yaƙin Badar ba. Abun ya girmama a zuciyansa, ya tayar masa da hankali. Yake cewa yanzu farkon yaƙin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ni a ce ba na ciki. Yaƙin da aka ce 'yan Badar duk, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku aikata abin da kuka dama, duk wanda ya je Badar Allah ya yafe masa, duk abin da ka aikata ba zai cutar da kai ba. Ya ce yanzu ba na cikin wannan falaloli din. Sai ya ce amma idan Ubangiji ya nuna min wani yaƙi, in Allah ya nuna min wani yaƙi da annabi zai je, sai ya ce wallahi sai na nuna wa Allah. Ku ji fa yadda ya faɗa, sai na nuna wa Allah abin da zan aikata. Allahu akbar. Yanzu Ubangiji yake shaidawa, Allah zan nuna maka ni mai zan yi.
La yariyanna Allahu ma asna'u. Yace sai kawai yaƙin Badar, yaƙin Uhud ya faɗo a wata shekara ta gaba. Yake cewa sai aka fuskance shi, ina zaka je? Ya gama shiri, ya je an fito yaƙi. Ina zaka je? Ce kai da Allah ku bani guri, ƙanshin aljanna ne nake ji za ta fuskanto ni yanzu, ina jin ta ta yankin Uhud, Uhud ɗin nan inda manzon Allah ya ce a tafi a tare su a wajen Uhud. Ya ce tanan tanan nake gani, nake jin ƙanshin. Ya je shi aka yi yaƙi, aka kashe shi. A jikinsa sai da aka samu sara da suka guda 80 da wani abu kafin a kashe shi. Kaga in duka ɗaya aka yi aka masa kisa, ai duka ɗaya daga an kashe mutum, an kashe shi kan me za a yi masa? Ba ya ƙyale shi ma? To sara da suka sai da aka samu 80 da wani abu, in ji ɗansa yana ruwaito hadisi ɗin. Min baini darbatin wa ta'anatin wa ramya, harbin takwabi da suka da takwabi da kuma saran takwabi, sai da aka samu 80 da wani abu. Sai gwaggwan Anas ita kuma sai ta ce, fama araftu akhi, ta ce wallahi da mu mata aka turo mu. Allahumma astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Ta ce an turo mata su zo su gane shahidai na musulmai su cire. Ta ce wallahi ya tsassa ta gane duk jikinsa sara ne, ya tsassa kawai, ko tana da cindo ko tana da wani abu, ta gani ta duba hannunsa ta gane wannan dan uwanta ne, saboda an yi kaca-kaca da shi. Ya abin da ya faɗa wa Allah na gaskiya ya cika ko bai cika ba? Sai Allah ya saukar da faɗin Allah madaukakin sarki, minal mu'minina rijalun, akwai mazaje daga muminai, sadaqu ma ahadullah alai, sun cika alkawarin Allah, fa minhum man qada nahba, akwai wanda ajalin su ya cika akan alkawarin da suka ɗauka. Mu fa naira 10 fa, naira nawa ne? Mu fa naira 1000 zaka ɗauka ayi ta binka, alkawarin 1000 zaka ɗauka fa ayi ta binka ka ki bayarwa. To mu ba maganar ma alkawari na sadakan masallaci ko na makaranta ba, mu haƙƙin mutane ma, ina bin ka bashin 10,000, ka bani ma sai ka ban wahala. Haƙƙina ne fa, ka ban ma sai ka bani wahala. Shi yasa a nan gurin karku ce dan muna da makarantar Al'afad za mu ja hankali. Sauran makarantun ma duk ana musu haka. Wasu saboda cin amana za su kai 'ya'yansu makaranta cikin makarantunmu na addinan nan, makarantun da muka san ana karatun da wallahi makarantun da ake biyan dubu ɗarurruka ma ba a wannan karatun a gurin. Sai mutum ya zo, malam a yi haƙuri ina da matsalan kaza, a ce ai dama 'ya'yanmu ne, wane ku ɗaga masa hannu, ku ɗaga masa ƙafa, nan da sati 2 zai kawo. Sati 2 ba a samu ba, a ɗaga masa ƙafa, sati tam ya ƙare, hali an samu canji. Wani tam ya zo ya muku lodi a makarantanku. Sanda Allah ya masa buɗi, maimakon ya biya bashin nan a ɗora, sai ka ji ya kwashe makaranta, ‘ya'yan ya kai su wata makaranta daban. Wallahi da yawa masu makarantu sun sani. Sai ya kwashe yaran, kuɗin ku yanzu kan an ci shi. Maimakon ya zo ya biya wannan, sai ya tafi. Wani kuma a lokacin da Allah ya bashi buɗi, akwai wanda fa muke bin sa kuɗi mai yawa, Allah ya masa rahama, amma dai mun masa nasiha da ke ɗan uwa ne na abin nan, na ɗan nesa nesa ne, amma ya samu kuɗi ya je sai sabuwar mota. Sai muka ce ya maganan haka ne Malam Aliyu ko? Yawa, ya sai sabuwar mota. Muka zo muka ce wane mun biyo ka kuɗi kaza, kuɗi kaza, yaron ka an yi kaza, an yi kaza. Ya ce wallahi shi ai tuntunin tunanin mota yake, saboda haka yanzu miliyan 3 nan da ta zo sai ya sayi mota. Mu ina namu 350,000, only 350,000 ne, mun tara shi shekara 2, naka bashi yayi yawa, ka je ka ci ka sayi mota. Mota ba za ka sai ta miliyan 2 ba. Wallahi haka aka sake sabon fayil. Na ce a kore shi, a kore yaran. To kuma to wallahi haka ake ta yi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Haka bashi shuka 'yan kasuwa da ake karɓa a wajen 'yan kasuwa, sai mutum ya ci bashi a yi ta ɗaga masa kafa shekara da shekaru. Idan ya samu wani kuɗi sai ya canja kwastoma, ko da ka biya. Ko kuma wani lokaci za ka samu, misali ana bin ka bashin 100,000, sai ka samu 10,000 da wanda za ka sayi kaya cash. To me yasa ba za ka dawo gurin wanda yake bin ka bashi ka ce wane ka yi haƙuri, bashin nan nawa fa, wannan kan zan saya cash ne, gashi kuɗin ka ɗauka. Duk da cewa wasu suna tsoron kamuwa ko Suna tsoro, amma wanda yake binka kuɗi mai yawa, dan ka kawo musu 10,000 ba zai ce ya ma kamuwa ba. In ka gudu fa, to sai ka bar mutunci, kuɗin kaya kaɗan dai ka dawo gunsa ka saya, kar ka tafi wani guri. To wayannan sahabban da muke magana fa ba fa bashi ba ne, su ɗauka suke yi kuma da gaske suke ɗauka. Wani sati insha Allahu za mu ga bawan Allah da abun arziki da ya yi, shi ma a irin yaƙi ne, irin wannan yaƙin. Ubangiji sai da ya masa dariya, Allah sai da ya masa dariya. Za mu zo mu tattauna sifan dariya a wajen Ubangiji da hadisai masu yawa da suka kawo Allah yana dariya irin tasa wanda ta dace da shi, ba irin kana tunanin ma irin dariyar mu ne, ka zama matsala, ka zama matsala. Kamar yadda fankan wannan kyamaran tana da ido, mahaukaci ne zai ce irin idon mu ne mai kiftawa, mahaukaci ne zai faɗi haka. Wannan ƙofar tana da hannu, mahaukaci ne zai ce irin hannuna ne. Haka Ubangiji in ya ce yana da hannu, mahaukaci ne zai ce irin namu kenan? A'a, yana da nasa irin yadda ya bamu, an bamu labari shikenan. Ana cewa saura minti 5, amma ko mun shiga minti 5 din akwai bayanai dogaye wanda za mu tashi a kai. Hadisin Nu'aym ibn Habar ko ibn Hubar, shi za mu tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani bawan Allah shi ma wanda ya gaskata Ubangiji, ya ce zai nuna wa Allah in ya je yaƙi wannan abin da yake, har Ubangiji ya yi dariyar abin da yake, saboda ana masa albishir zai samu babban rabo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu dakata a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.